Tarkashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyi da kuma rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sai dai ku ji yadda aka kama mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a bisa cin mutuncin tsohon shugaban ƙasar, kuma kazalika mai gidan nasa, wato Muhammadu Buhari, a lokacin da ya bar shugabancin ƙasar ta Najeriya. Yayin da Buhari ya fito ya dama-dama da shi akan yayi dama-dama da ƙasar da kuma wasu munanan kalamai. Amma dai a lokacin Buharin har nunawa yake cewa me zai hana ma a ƙara Buhari wata shekara 4 bayan ya gama shekara 8 ɗinsa, domin tabbas Buhari adalin shugaba ne. Sai kuma daga baya aka ji yana faɗan munanan kalamai. Haka zalika kuma dai za dai ku ji yadda kuma rigima ta ƙara ɓarkewa a masana'antar shirya fina-finan Kannywood akan kalaman da Abdullahi Abbas, wanda Abdullahi Amdaz, wanda ake kira da Excellency a fim ɗin Labari Na, ya yi a ofishin Hisba akan cewa duk 'yan Kannywood kaso 100 daga ciki kaso 80 dukansu karuwai ne, kuma kazalika 'yan luwaɗi ne, kuma kazalika kawalai ne. Haka zalika dai zariya mu ƙara sako muku wasu furuci da shi ma dai Tanimu a kawu ya kan cewa shi ba zai iya auren 'yan matan 'yan fim ba, domin kusan gaba ɗayansu an san harkan da suke yi, kuma al'umma ma sun sani su ma dai gaba ɗayansu karuwai ne, duba da irin maƙudan kuɗaɗen da suke samu. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin game da bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yayi akan yadda ya fito yana cin mutuncin shugaban ƙasar, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, bayan ya sauka. Kuma a lokacin Buharin kullum yabansa yake, har kirari yake sai talaka ya sha jarmiya, har Buharin ya sauka koriyar ma gagara take. Haka zalika kuma dai musamman da kuma kalaman da Abdullahi Amdaz ya yi akan cewa yawancin 'yan fim dukansu karuwai ne, 'yan luwaɗi ne, kuma kazalika kawalai ne. Shin kuna ganin maganar tasa akwai kuskure a ciki, ko kuma a'a kuna tunanin ya faɗi daidai? Duk dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, bari dai mu sako muku kaɗan daga cikin irin furucin da Abdullahi Amdaz da kuma Dauda Kahutu Rarara suka yi, wanda hakan dai tara tarzoma. Kalaman Rara dai sun tara tarzoma ne gurin al'umma, yadda al'umma suka yi mamaki akan irin furucin da Rara ya kan tsohon shugaban ƙasar. Shi kuma kalaman Abdullahi Amdaz sun yi matuƙar gagarumin burge mutane da kuma tayar ma wasu daga cikin masana'antar shirya fina-finai ɗin hankali. Ga dai bidiyoyin kaɗan daga cikin su.
Ɗin karuwanci wannan an sani, kamar yadda suke a cikin al'umma akwai su a cikin mu. Akwai masu promoting homosexuality, akwai su a cikin mu, an sani. Akwai masu promoting kowane irin abu ne, an riga an sani. Amma wani irin yaƙi ne wannan? Abin da na sani shi ne mafiya shahara, mafiya shura, mafiya kuɗi, mafiya isa a masana'antar su ne mafiya tantiran cikinta. Abinda da yawan al'umma ba sani ba, wanda suka fi kowa rauni, suka fi kowa rashin kuɗi, suka fi kowa rashin isa da rashin goyon bayan manyan 'yan siyasa da manyan da ke cikin gwamnati, su ne masu ɗabi'a cikin 'yan fina-finai. Albashi yanzu ni nake magana a nan gurin. In sha maka Allahu, na riga na san wannan magana da da yawa daga cikin 'yan fim yau watan yin gaba da ni ya kama gurin su.
Zagin da ake mun da duk cin mutuncin da ake mun, ba wanda baya gani. Babu.
Shin ka yi nadamar furta waɗannan kalamai?
Ni a magana da na faɗa ba na nadama. Har yanzu ina kan magana ta. A yi haƙuri. Buhari ya dama-dama da ƙasa.
Yanzu ana ganin an riga an gama naɗa ministoci, shin da kake son a baka kana son a sauke waɗanne ministoci kake son a sauke ko kuma a ƙirƙiro maka?
A a a a kar ka mun haka, a kar ka mun, a kar ka mun haka, a kar ka mun haka, ba wani an gama. Ka ƙara mun wannan abun. Ba wani an gama minista. Ba wani kawai dai ka ce ana ci gaba da ministoci, ana naɗe naɗe, amma kar ka ce an gama.
To,
In ka ce an gama yanzu ni ka cire ni kenan. Babu, ba a gama ba. Ka ce shugaban ƙasa dai yana ci gaba da yin ministoci da mai aka da makarban gwamnati, amma kar ka ce wani an rufe minista. Me aka cewa gwamnati tana saura?
amma wace ma'aikata kake son a baka?
Eh to ai me aka cewa wannan shugaban ƙasa yake dubawa, sai ya ga idan ka kai CV, CV da ka kai wani ɓangare ne ya dace da kai.
Ka yi magana cewa takardunka za ka kai shi shugaba Tinubu ya duba ya gani wace ma'aikata ce ta dace da kai. Wasu makusantanka sun fito kafofin yaɗa labarai har ta a nan DCL sun fito sun bayyana cewa kana da certificate kwali na digiri.
Ko za ka yi ma mutane ƙarin haske kan wani digiri da aka ce kake da shi?
Tabbas dai wayannan kalaman mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sun yi matuƙar tada zaune tsaye, yayin da wani wanda ya kira da suna Alhaji Sani Ahmad Zangina ya ga ba zai jure ba ya maka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a kotu a bisa tuhumarsa da faɗan munanan kalamai ga tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari, da kuma furta kalaman da ba su dace akan tsohon shugaban ƙasar ba. Haka zalika dai bayan kalaman mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, dubbannin al'umma dai a ƙasar ta Najeriya su ma sun yi tir da kuma Allah wadai da irin wannan munanan kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya jingina wa tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari. Har suke magana kan cewa me yasa a lokacin da Buhari yake kan karagar mulki mawaƙin bai da wani abin furuci sai dai furta kalamai akan cewa tabbas shugaban ƙasar Muhammadu Buhari adalin shugaban ƙasa ne, kuma kazalika ina ma a ce a ƙara masa kwanaki, ina ma a ce a ƙara masa tsawon shekaru 4, domin tabbas talakawan Najeriya sun yi alfahari. Kuma kazalika mawaƙi Rara ya bayyana kan cewa shi fa ba a lokacin Buhari ba ne ya zama normal, ma'ana dai ya dawo hayyacinsa kuma ya ƙoshi. Dubbannin al'umma dai sun riga da sun san cewa a lokacin mulkin Buhari ne dai aka san mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kuma haka dai mawaƙin ya bayyana akan cewa shi fa in dai a jam'iyyar APC ne daga Tinubu sai Ganduje sai kuma shi a waɗanda suka ba da gagarumin gudumawa. Wayannan kalaman sun yi matuƙar tanzara al'umma, yayin da dubbannin al'umma suka fusata kan mawaƙi akan kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yayi. Su bakin cikin su ma ba wai batultun da yawa shugaban ƙasar ba ne, a irin munanan kalaman da yake faɗa akan cewa shi ba lokacin Buhari ba ne ya bulbul. Kuma kazalika idan mutane suka tuna tsoffin kalaman nasa akan Buhari, irin yadda yake yabansa har Buharin ya sauka a lokacin kamfen yake cewa ina ma ƙara Buhari shekara 4. Dai ya manta sai yanzu lokacin mulkin Tinubu ya fito yana wasu kalamai har yana maganan cewa yana neman a bashi minista. Haka zalika dai kuma maganan jarumin shirya fina-finan Hausa wato Abdullahi Amdaz, wanda aka sani a cikin labari na mai suna Excellency, maganan sa dai ya yi matuƙar gagarumin tada ƙura, yayin da kuma dubbannin al'umma da malamai suke ci gaba da ƙara ƙara masa ƙarfin gwiwa gurin yadda ya fito ya feɗe biri har wutsiya ya faɗa akan cewa kaso 80 cikin 100 na mutanen masana'antar shirya fina-finai dukansu karuwai ne da kuma 'yan luwaɗi game da kawalai da kuma masu safaran mata ga 'yan siyasa, ma'ana dai kawalai kenan. Sai dai kuma jarumin da ya bayyana, jarumin da ya tona asirin 'yan Kannywood Abdullahi Amdaz ya fara fuskantar ƙalubale daga abokanan sana'arsa. Jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood Abdullahi Amdaz ya dai fara fuskantar ƙalubale daga abokan sana'arsa, inda wasu ke ikirarin cewa ya ɓata musu suna, don haka za su daina saka shi a fim, har ma wasu na barazanar gurfanar da shi a gaban shari'a. Inda ba ku manta ba dai a ranar Litinin ne dai Abdullahi Amdaz ya bayyana wasu ɗabi'u marasa kyau da wasu 'yan masana'antar ke aikatawa a wajen taron da hukumar Hizba ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ta shirya da 'yan Kannywood ɗin a ofishinsu da ke Sharɗa a nan jihar Kano Dabo a ƙasar ta Najeriya. Sai dai jarumin ya ce ya bayyana abubuwan da ya faɗa ne saboda yadda Daurawa ya ce su faɗi tsakaninsu da Allah akan matsalolin da suke so a gyara, wanda ya ce shi kuma yana ganin 'yan fim 'yan uwansa ne, bai kamata su je lahira suna la'antar junansu ba, gwara tun a nan duniya ya bayyana gaskiya, tunda dai abincinsa da ɗaukakarsa na hannun Ubangiji Allahu Subhanahu wata'ala. Sai dai kuma jim kaɗan dai bayan faɗan wa'innan kalaman, dubbanni daga cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood ɗin suka yi ca a kansa akan cewa ko ya fito ya janye kalamansa ko kuma su daina saka shi a cikin fina-finai. Shi kuma da Abdullahi Amdaz ya ce cewa babu wani janye kalamansa da zai yi, domin duk wani abubuwan da ya faɗa tabbas 'yan fina-finai suna aikatawa, kuma al'umma ma dai sun san cewa suna aikatawa, kawai dai kallon su ake. Shi yasa dai ya fito fili ya bayyana domin ko za a ci gaba da yi wa 'yan fim wa'azi har Allah ya sa wasu daga cikin su daina. Sai dai masha Allah Mansur Makeup, wanda dai shahararren wanda duk wasu fina-finan da ake na fina-finan Hausa game da mata da maza su yake musu kwalliya, shi ma dai ya fito ya bayyana akan cewa insha Allah ya ɗauki alƙawarin daina yi wa mata kwalliya a harkar fina-finai, domin an jima dama ana bayi shawara da ya daina, amma dai baya ɗaukan shawarar al'umma. Sai dai kwatsam a cikin wannan lokacin tabbas ya ji wa'azi da kuma nasihohi da suka ratsa zuciyarsa, kuma insha Allahu ya ɗauki alƙawarin ba zai ƙara yi wa wata ƴa mace kwalliya a cikin harkar shirya fina-finan Hausa ba. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai wasu gani suke fa tabbas wannan kalaman da Abdullahi Amdaz ya yi ya kamata a jinjina masa, kamar yadda malamai suke ci gaba da ƙara masa ƙarfin gwiwa akan yadda ya fito babu tsoro ya faɗa abubuwan da 'yan fim suke aikatawa, wanda kuma dama dubbannin al'umma sun jima suna shaida akan cewa tabbas Dama dai yana akwai 'yan fina-finai da dama waɗanda suke aikata wannan munanan ɗabi'u, har yake bayyana kan cewa shi da zai samu jari ma da tuni zai koma ne ya ci gaba da gudanar da harkar kasuwancinsa, domin a can baya da can dama sana'ar shaddodi yake yi, domin sai ɗiba tsawon kusan kwana 3 bai ma samu abin da zai kai wa iyalansa ba. Hakan ne dai yasa ya fara jin sha'awar yana harkar fina-finai, da ƙarshe kuma ya shigo harkar fim. Bayan ya shigo harkar kuma ya dinga fuskantar abubuwa waɗanda ba su dace da ɗabi'un a ce musulmai suna aikata irin waɗannan munanan aika-aika ba. Hakan ne dai yasa yake ganin cewa tabbas kamata ya fito ya fara gaya musu gaskiya ko Allah zai sa su ji su daina. Amma sai dai kuma da dama suka yi ta a kansa akan cewa wai ya fito yana tona musu asiri, kuma kazalika za su daina sashi a cikin fina-finai matuƙar bai fito ya janye kalaman nasa ba.